Sannan magana ta ƙarshe, za mu yi amfani da wannan wato majalisi ɗin mu miƙa saƙon ta'aziyar mu zuwa ga ɗaya daga cikin malamanmu, wato Fadilatu Sheikh Abdulrazak Yahaya Haifan, wanda mun san cewa yau labarai ta kafofin sadarwa a zamanance sun yaɗu cewa Allah Maɗaukakin sarki yawa mahaifiyarsa rasuwa a yau ɗin nan. Yau ɗin nan jiya ne ko? Amma yau aka yi jana'iza. So a madadina da wannan majalisi na Al'imamu Ahmad da muke karatu, da majalisinmu na karatun Ashifa ranar Laraba, da na ranar Alhamis da muke karatun littafin Tambihu yanzu, da na ranar Litinin da muke karatu, da na ranar Talata da muke karatu a Ɗan Fodiyo, muna miƙa saƙo na ta'aziyya zuwa ga shehun malami Fadilatu Sheikh Abdulrazak Haifan na rashin mahaifiyarsa da ya yi. Muna roƙon Allah ta'ala ya ji kanta, Allah kuma ya yi mata rahama, Allah maɗaukakin sarki ya sa ta huta, Allah maɗaukakin sarki ya sa ƙabarinta ya zama dausayi daga cikin dausayin aljanna. Abinda duk te mai kyau muna roƙon Allah ta'ala ya ninninka mata, na kurakurai kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mata. Irin biyayya da mutuntawa, duk mutumin da isan shi a Sheikh Abdulrazak ya haifar wajen alaƙarsa da mahaifiyarsa, duk irin abin da ya kamata a ce ɗa ya yi don mutunta mahaifiyarsa ya yi. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba shi ‘ya'yan da za su yi masa biyayya su girmama shi fiye da yadda wato girmama mahaifiyarsa ya yi mata ainihin wato biyayya. Allah Maɗaukakin sarki ya ji ƙanta, Allah ya yi mata rahama. ‘Yan uwa da dangi da abokan arziki, Allah ya ba su haƙurin rashi. Da haka subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.